Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. To, ga tambayoyi da 'yan uwa suka rubuto. Wannan ya ce, Allah ya ƙara wa malam imani, idan sallar wanda ya yi a gida an ce ta yi, ina hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la salata li jaril masjid illa fil masjid? A babu cin karo, dama muna maganar inganci ne. Shi wannan hadisin da ya ce la salata li jaril masjid, babu sallah ga makwabcin masallaci sai a masallaci, tawilinsa a dole aka yi, aka ɗauki fassararsa da cewa la salata ɗin nan ai kamila, babu sallah mai cikakken lada ga makwabcin masallaci sai a masallaci. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta sallar wanda ya sallah a gida, yace salatu ahadikum fil masjid tafdhulu ala salatihi fi baitihi aw fi suqihi bi 25 daraja. Sallar ɗayanku a cikin masallaci, a cikin jam'i, ta fi sallarsa a gidansa ko kuma a kasuwarsa, a kantinsa na kasuwa, da daraja 25. Wannan ba ya nuna tana da daraja ba sallar da ya a gida ɗin? Tana da daraja, sai dai sallar masallaci ta fi ta daraja sau 25. To don haka ku dole a fassara wannan hadisin da cewa la salata li jaril masjid, babu sallah ga makwabcin masallaci sai a masallaci, babu sallah wato mai cikakken lada. Amma tunda an tabbatar da cewar sallarsa da yayi a gida, a'a, in ma aka ɗauka, a'a, ai yana da riwayoyi daban. Yana da riwaya hadisin Sayyidina Ali, al-sahih magana Sayyidina Ali ce, sahihin magana magana Sayyidina Ali ce, al-mawquf huwa sahih. Saboda haka wannan bai ci karo da haka ba. Kuma kamar yadda na ambata muku, wannan yana daga cikin furu'in Malikiya wanda suna magana ne akan inganci, ba suna magana ne akan cewa haka ake so a rinka sallah ba. Amma idan ya kama mutum ya yi sallah daga gida, to a wajen su in dai zai iya yiwuwa a yi koyi da liman ta ɗayan waɗannan hanyoyi guda huɗu da suka ambata, to sallarsa ta inganta. To sai kuma wannan ya ce, malam, me yasa Imam Malik baya karɓar hadisi daga wajen wanda ba ɗan garinsu ba? Jazakallahu bi khair. Eh, saboda bai san su ba, amma 'yan garinsu ya san su. Saboda Malik yana daga cikin wanda suke tattace mutane. Imam Malik ya ce, na haɗu da mutane sama da 40 a masallacin nan, a garin nan na Madina. Kowane ɗaya daga cikinsu ina fatan idan ya ɗaga hannu ya sallar roƙon ruwa, Allah zai amsa addu'arsa a samu ruwan sama. Amma ban karɓi hadisin ɗaya daga cikinsu ba, ko ɗaya ban yi riwaya daga wajensa ba. Aka ce, me yasa Malik? Ya ce ba su san al'amarin ba, ba su san sha'anin hadisi ba, ba su san ilimin hadith ba. Malik ya zo ya wuce, ya ga wani malami ana tsaye da alluna sai rubutun hadisi ake, yana riwayar hadisi. Malik da ya zo kawai sai ya wuce ya tafi. Aka ce, Aba Abdullah, ba za ka tsaya kai ba ka ji hadisinsa ba? Ya ce ba haka ake neman ilimi ba, ba kuma haka ake bayar da shi ba. Ka'ida ce wanda ya sanya ma kansa, kuma abin da yake buƙata na ilimin duk yana nan wajen malaman Madina. Sahih, sahabbai sun yadu a bayan ƙasa, waɗansu sun je musamman Iraq suna da yawa, kamar sahabban waɗanda suka almajiran Abdullahi bin Mas'ud da almajiran Sayyidina Ali da almajiran Abu Musa al-Ash'ari, wanda duk a Kufa suke. To amma ya wadatu da hadisan da suke Madina bisa hadisan da suke sauran wurare, kuma shi kansa ya san da wannan. Shi aka ce tafinsa za a mai da shi ya zama to kowa kowa ya bi shi, sai ce a'a, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yaɗu a bayan ƙasa, ka ƙyale kowa da abin da ya je garinsu. Bai ce nasa shine na waɗansu kuma ba shi ba ne, nasa shi ya sani, wanda bai sani ba kuwa ba zai ɗora ma kansa ba. Wannan shine hankali Madina. To aka yi ittifaqi, malamai suka ce Malik ake nufi da wannan hadisin, dan shine malamin Madina da aka zo daga ake zuwa daga ko ina na duniya domin a nemi ilimi wajensa. To haka wanda shi sai dai a zo masa. Kuma garin Madina dama nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar sahabbai. Madina ta fi kowa yawan sahabbai, saboda haka almajiransu sun fi kowa yawa a cikin tabi'ai. Yanzu kaga ilimin Madina a cikin aqran din ƙananan sahabbai, kaga ya tattaru ne a wajen Az-Zuhri da Yahya ibn Sa'id al-Ansari da Bukair ibn Abdullah ibn al-Ashaj da kuma Abu Zinad, Abdullah ibn Zakwan.
Mutum har guda huɗu. Amma mutanen Iraq kuwa hadisansu da suka je suna kewayowa, wanda suka shahara, wanda duk isnadin yake dawarani a kansu a cikin sa'o'in Zuhri, biyu ne, Al'amash da Alhakam ibn Utaiba. Saboda haka Madina wato ba ƙaramar gari ba ce, shi yasa Imam Malik ya wadatar da su. Amma duk da haka ya ruwaito daga Abdulkarim ibn Abil Makhariq, wanda aka ce ya kai ruwaya daga wajensa bayan kuma ba amintacce ba ne. Ya ce gharrani bi husni salatihi, kyan sallarsa ce ta ruɗe ni. Wato ya iya akwai sallah kyakkyawa, sai ce to wannan ya san addini, sai ya ruwaya daga gare shi. Shi ku Ayyub ibn Abi Tamim as-Sakhtiyani dama karininsa ne wajen neman ilimi, tunda shi ma almajirin Nafi'u ne. To kuma saboda yanda yake da yake san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayyana tare da shi, to shi yasa ya karɓi hadisi daga wajen sa. Allah ta'ala ala. A al'amal inda na wannan kuma ai akan ijma'in, akan abinda malamai suka haɗu ne a Madina. Na ba ka zuwa Muwatta, shi yasa baka san al'amal inda na ba. Sannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya na'am, Allah ya ƙara, to addu'a ce dai, Allah ya ƙara lafiya da imani, amin summa amin. Malam, tambaya ta ita ce, inda muke a masallaci, kuma idan muna sallah mata da maza arna suna za su wuce. Kuma na ji wani hadisi aka ce idan mace mai haila ta tsallaka wa mutum sallah, ba shi da sallah. Malam, mu ya hukuncin sallar mu? Malam, ka huta lafiya. To ai shi yasa aka ce a sa sutura. In za ku yi sallah sai ku sa sutura, wani abu da zai kare ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai sallah ana kafa wani gajeren mashi a gabansa, sannan duk abin da zai wuce ba zai cuce shi ba. Saboda haka ba a sallah haka babu sutura, musamman idan a fili ne. Kuma abin da ake nufi cewa ta mace tana, ba wai sai mace mai haila ba, umuman mace da kare da kuma jaki. To abin da ake nufi kan sallah, rage ladan sallar, ba wai kan cewa tana bata sallar ba. A bisa wannan hadisin zai zo mana insha Allah, ko da yake ma ya ma gabata gare mu a cikin abwabul qibla. Na'am. Saboda haka babu komai, sallar ku bata ɓaci ba, sai dai in ba ku sa sutura ba kun bar sunna, kuma sallar ku ta zamanto tawayya. To sannan wannan ya ce malam, ina da tambayoyi kamar haka. Mutum ne yake karanta iza waqa'atil waqi'a kafa tara kafa tara a cikin sallar dare, yana tawassuli da ita dan neman alkhairai na duniya da lahira. Shin hakan ya halasta? Babu laifi mutum ya maimaita aya ko ya maimaita sura a cikin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya da aya ɗaya yana ta maimaita ta: in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal aziz ghafur fa innaka antal azizul hakim. Ga mun gana Aisha tana ta maimaita famanna Allahu alaina wa waqana azabas samum. Saboda haka babu laifi, haka sura ma zaka iya maimaita ta din saboda, amma dai kayyadewa da wani adadi wanda aka baka cewa wani lakani ne, to wannan kuma shine zai saka a cikin wata nau'i ne na bid'a wannan. Amma ka yi ka maimaita da daidai gwargwado kana tawassuli da wannan shine. Sannan mutane da yawa suna dogaro, suna cewa wai idza waqa'atil waqi'a ita ce take kawo arziki, suna kafa hujja da hadisin Ibn Mas'ud, kuma hadisi ne da'ifun jiddan, la taqumu bihi al-hujja, hujja ba za ta tsaya da wannan hadisin ba. Amma babu shi Alqur'ani ana tawassuli da ko ina a cikin sa. Akwai ayoyi na arziki wanda Allah ya ambace su a cikin Alqur'ani da yawa, wanda in mutum arziki yake nema sai ta karanta su, kamar qul illahumma malikal mulk, da kuma abin nan kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ga shi ta wannan ta cikin Suratu Tauba, ta cikin suratu walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله. Gashi Fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu. To ga sunan dai ayoyi, to mun zai tauhidin wannan akan su din, tunda kaga ba wani abubuwa da aka kawo maka ba ne illa aka ce wa laƙani ko an yi abu ne wanda yake bisa abin da Allah ya faɗa, ka bi ma'anonin Alƙur'ani, kai tawassuli da shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya amsa maka, tunda shine mu nemi, shine ya ce mu nemi tsani zuwa gare shi. Wanda ya tashi ba niyyar azumin nafila, sai kuma ya so ya ci gaba da azumi, sakamakon ya kai har sallar la'asar bai karya ba, shin zai iya ci gaba da azuminsa bayan la'asar? A, ba zai iya ba, lokaci ya ƙure. Sauƙin da aka yi kafin zawal, idan ka tashi baka ci komai ba, idan dai lokaci, idan dai da safe ne bai kai zawal ba, to a wajen al'imamu Shafi'i da Imamu Ahmad ibn Hanbal za ka iya ci gaba da azumi, saboda hadisin Aisha a cikin Sahih Muslim, riwayar Talha bin Yahya, wanda a kansa ake ta rigima akan ingancin hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wayewar gari sai ya tambaye su, "Kuna da wani abu da za a ci?" Idan akwai su kawo masa, in babu kuwa sai ce, "Inni idan sa'im, to ni ina azumi." Kaga yayi niyyar cin wani abu, ya tambaye su, "Kuna da wani abu?" Da suka ce babu, sai ce, "To ni ina azumi." To kaga ya nuna cewar tunda bai ci komai ba daga lokacin ya dora azumi. To shine suka kayyade da kan cewa mutum zai iya yi, amma da sharaɗin bai kai zawal ba, tunda a halin da yake faɗa, kamar yadda riwayar ta zo, kana yusbih, yana wayewar gari, wato ma'ana da safe kenan, safiya kuma kafin zawal kenan. 12 ya da ai zawal yanzu 12:36 ne zawal. Sai ka duba kalanda lokacin kiran sallah a zahar kafin nan, amma daga zarar zawal ya yi, yamma ta yi, zawal na yi, yamma ta yi. To in yamma ta yi shikenan, ka riga ka gama ranar, gara ma ka je ka ci abincin ka, ce za ka yi azumi. Amin. To sai addu'o'i, yan uwa da suke neman addu'o'i, akwai masu tafiya waɗanda suke neman addu'a, Allah ya tsare su, Allah ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya. Akwai Hafsa, akwai yarinya ta Hafsa da ba ta da lafiya, muna roƙon Allah ya ba ta lafiya. Akwai wasu 'yan uwa su biyu ba su da lafiya, ba san abin da yake damun su ba, Allah ya ba su lafiya. Akwai wanda yake wani ciniki, Allah ya tabbatar masa da alkhairinsa. Akwai wata baiwar Allah wanda take yi mana turaren wuta a wannan masallaci, mahaifiyarta Allah ya mata rasuwa, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mata, Allah ya sanya aljanna makomarta, Allah ya haska kabarinta kamar yadda take haska, take sanya ƙanshi a cikin wannan masallaci. Allah ita ma ya bata a cikin kabarinta iska mai laushi da ƙanshin aljanna. Allah ya sanya kabarinta ya zamanto dausayi daga dausayan aljanna. Ita kuma mahaifiyarta ta, Allah ya bata hakurin wannan rashi. Akwai wani dan uwa da Allah ya azurta shi da haihuwa, amma yaron ba lafiya, an rasa abin da yake damunsa, likitoci har a Canada sun rasa abin da yake damunsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya raya shi cikin musulunci, Allah ya inganta masa lafiya. Akwai wannan ɗan uwa da ya ce yana suna godiya da addu'ar da aka yi musu a wannan majalisi a rana irin ta yau, dangane da satar yarinya da aka zo har gida aka tafi da ita. To Allah ya bayyana ta a Sabon Gari, a wani gida inda suka ɓoye ta, kuma an kama su hadda 'yan mata uku maƙotansu. Da fatan mutane 'yan uwa za su kiyaye da yaransu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana zuriyarmu. Kuma da ma a kula, a kula, a kula da yara, a kula da yara. Muna gani kafirai sun fi kula da wannan amana ta yara. Yaran nan amana ne a hannunmu. A ƙasashen kafirai, a ƙasashen Turai da ƙasashen kafirai, idan yaro wanda yake ƙarami, wanda yake ɗan shekara 7 ko ƙasa, aka gan shi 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 kaɗai, aka gan shi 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 kaɗai akan hanya, to za su rubuta ma wannan uban gargaɗi. Idan ya sake yin wannan, za su ƙwace ɗan. Ƙwace ɗan za su je su kai shi wani, don ya nuna kan cewa ba zai iya riƙe wannan amanar ba. Daula, gwamnati za ta shiga ta ƙwace ɗan. Amma mu nan sai ka ga yaro ɗan ƙanƙani, ɗan shekara 2, ɗan shekara 3, an bashi yana gararan ba akan titi. Saboda haka da Allah jama'a a kula, a kula.
A rinka sa ido, saboda miyagu sun yawa a cikin wannan al'ummar tamu. Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin waɗannan miyagu, Allah ya ije mana dukkan fitina da sharri. Allah ya kare mu da kariyarsa, Allah ya kare mu da kariyarsa, Allah ya saukar da aminci a wannan ƙasa tamu. Allah ka yi jagoranci kyakkyawa, Allah ka yi jagoranci ga shugabanninmu, Allah ka ba su, ka yassare musu sauke amana da take kansu, musamman amanar samar da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka buɗa mana ƙofofin falalarka, Allah ka yalwata mana arzikinmu, Allah ka yaye mana talauci, damuwa, Allah ka shiri zuriyarmu, Allah ka shiri iyalanmu, Allah ka koda hannunmu, Allah ka koda hannunmu kiya. اللهم اصلحنا واصلح اولادنا، اللهم اصلح اهالينا واولادنا، اللهم اهدهم سبل السلام واخرجهم من الظلمات الى النور وجنبهم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم عافنا في ابداننا، اللهم عافنا في اسماعنا، اللهم عافنا في ابصارنا، اللهم عافنا في ديننا، اللهم عافنا في اهالينا، اللهم عافنا في اولادنا، اللهم عافنا في اموالنا. اللهم لا تشمت بنا الاعداء ولا الحاسدين. اللهم احفظنا بالاسلام قائمين، واحفظنا بالاسلام قاعدين، واحفظنا بالاسلام راقدين، ولا تشمت بنا الاعداء ولا الحاسدين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.